Tashar AMD TV Hausa, fitaccen jarumin nan wanda kuka fi sani da wato Hamisu Lamido Iyantama, kuma tsohon jarumi a cikin masana'antar Kannywood, ya ajiye shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sako akan halin da ƙasar Najeriya take ciki, inda Iyantama ya fara jawabin nashi yana cewa tafiya yajin aiki, 'yan Najeriya suna cikin mawuyacin hali da yanayi na rashin jin daɗi da walwala, sannan kuma COVID-19 ta zo ta wargaza tattalin arzikin ƙasa da kuma 'yan ƙasa. Ya ci gaba da cewa gwamnatin tarayya ta zo ta yi ƙarin kuɗin haraji ga dukkan wani abu wanda ɗan Najeriya zai siya, sai an ciri kaso 7 daga cikin 100 ga mai siyan kayan masarufi, kai komai ma. Ga ƙarin kuɗin wutar lantarki mai yawan gaske. Misali, in ka je siyan wutar 5,000, to wutar 4,051.1 za a baka. An cire naira 343.84 a matsayin VAT. Wannan caji ne ga masu 3 phase meter. Duk unit ɗaya zai kama akan naira 48,009, saɓanin da naira 29 da wasu 'yan taƙiƙa, in ji Iyantama. Ga ƙarin kuɗin feturul. Duk lokacin da a ƙara kuɗin mai, jama'a sai sun samu ƙari ta kowane ɓangare. Ga sana'o'in jama'a duk sun ja da baya, al'ummar ƙasa ba sa samun riba kamar kwanakin baya. Wasu ma yadda kayan suke yi su waɗuwanwar don su samu abin da za su yi wa iyali cefane, amma farashin abubuwa ba su sanja kamar yadda ake tunani ba. Da yawan ma'aikata na gwamnati ba sa zuwa aiki, wasu ma an zabtare musu albashi. Ga manomanmu sun tafka babbar asara, musamman ma manoman shinkafa. Ba mu ji daɗin wannan haraji da feturul da wuta da aka yi ba. Wannan lamari dai yana ƙara taɓarɓarewa, sai dai mi fatan Allah ka gyara mana ƙasa, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen ingantattu. AMD TV Hausa ta kuci.